7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To masu sauraron mu, barkamu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za ku ji cewa manyan hafsoshin ƙasashen yammacin Afirka na shirin yin taro game da yiwuwar tura sojoji zuwa Nijar. Ƙasar Maroko ta ceto 'yanci rani sama da 60 da ke neman shiga Turai a gaɓar ruwa. Gobarar dajin Maui ta kashe akalla mutane 55 tare da lalata gidaje sama da 1,000. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Manyan hafsoshin sojojin ƙasashen yammacin Afirka za su gana a cikin kwanaki masu zuwa a ƙasar Ghana game da shirye-shiryen yiwuwar amfani da ƙarfin soji a Nijar, kamar yadda kakakin ƙungiyar ƙasashen yankin ya bayyana a ranar Juma'a. Yayin da ake ƙara nuna damuwa kan halin da ake ciki na tsare hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ECOWAS ta ba da umarnin a fara aikin soji a ranar Alhamis, makonni 2 kenan bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum a juyin mulki karo na bakwai da aka yi a yammaci da tsakiyar Afirka cikin shekaru 3 da suka gabata. Taron shugabannin hafsoshin ya yi nuni da cewa ƙasashen yammacin Afirka na ƙara ɗaukar matakan da suka dace domin ganin an kawo ƙarshen juyin mulkin. Har yanzu dai ba a bayyana yadda sojoji za su tunkari ƙasar ba da tsawon lokacin da za a ɗauka da kuma idan da gaske ECOWAS ɗin za ta mamaye ƙasar ta Nijar. To nan kuma dubban jama'a ne suka halla. Har yanzu dai ba a bayyana yadda sojoji za su tunkari ƙasar ba da tsawon lokacin da za a ɗauka da kuma idan da gaske ECOWAS ɗin za ta mamaye ƙasar ta Nijar. To nan kuma dubban jama'a ne suka hallara a babban birnin jamhuriyar Nijar a jiya Juma'a domin nuna goyon bayansu ga juyin mulkin da aka yi a watan jiya, daidai lokacin da shugabannin yankin ke tunanin shiga tsakani na soji domin maido da mulkin farar hula. Tun a ranar 26 ga watan Yuli da sojoji suka hambarar da zababben shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, 'yan Nijar da dama suka shiga jerin gwano da sojoji suka shirya domin nuna goyon bayansu ga janar-janar ɗin. Suna sukar manyan ƙasashen yammacin duniya da kuma jinjina wa ƙasar Rasha da ke neman shafa tasirin da ƙasashen yammacin duniya ke da shi a yankin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa an fara gangamin ne a sansanin sojin Faransa da ke Yamai, wato babban birnin ƙasar, inda masu zanga-zangar ke ɗauke da alamu da tutoci akan tituna da kewaye a matsayin sako ga ƙasashen yamma. A Najeriya, kisan wasu mutane biyar a wasu ƙauyuka biyu na ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue ya haifar da zanga-zanga akan babban.